To masu kallonmu, da fatan an kwana lafiya, an tashi lafiya masu kallonmu, kuma da fatan an yi sallar Juma'a lafiya. Allah ka ba mu albarkacin wannan rana domin hasken Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. To a gurguje dai ga mu a filin wasa dai da ke birnin Dukkan jihar Katsina, a dai da Mamman Shata Open Air Theater. Ga wasa nan dai na 'yan matsakaita za mu ce tsakanin Shagon Inda da kuma Shagon Magama. Mai dogon wandon, to masu kallon mu, mai dogon wandon dai shine Shagon Magaman daga ɓangaren Kudawan dambe, mai gajeren wandon kuma shine a sake Shagon Inda daga ɓangaren wato Jamusawan dambe. Masu kallon mu, ana fa dambe. Wallahi Shagon Magaman ashe ba lana ba ne, ba bami ba ne ba, wallahi mai kyau ne. Sai dai a saken tsohon ɗan dambe ne shi ma a cikin ɓangarensa na abokan wasansa. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa masu kallonmu tsakanin Shagon Magaman da kuma wato Shagon Inda masu kallonmu. Ayya! Wallahi Shagon Magaman Kudu dai ya hallaka Shagon Inda a sake masu kallonmu.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafarta ma, duna ka kare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba.
To masu kallonmu, Dogon Dage na Kudu kenan masu kallonmu, a Shafan Ɗan Gulbi ya ɗauko waƙarsa gashi nan a gaban wato jami'ar mawaƙan damben gargajiyan a Shafan Ɗan Gulbi masu kallonmu. Ga Shagon Inda nan ya zo sun gaisa da shi Dogon Dagen masu kallonmu. To, ga kuma tawagar gidan Balan Bako shi nan wato Bahagon Ramban Gurmaɗa, shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. Ga shi nan kamar ya tari Dogon Dagen, Dogon Dagen kuma ya ba shi damban masu kallon. To, ga.
Ga kuma Bahagon Ali Kansila nan shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga dai kosilayen nan a gaban jami'ar mawaƙan damben gargajiyan. Ga shi nan ana waƙar wato kosi na tafi da kuwa Santurakin Basso maga yaƙin barzan Zazzau Suleja. To, Kosilaye da Bahagon Ali Kansila babba kenan aka haɗu masu kallonmu. To masu kallonmu, wasa ne kuma tsakanin Shagon Inda Again da kuma Bahagon Aliyara masu kallonmu. Bahagon Aliyaran shine mai dogon wando da safa a ƙafarsa daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Shi kuma a saken Shagon Inda shine mai gajeren wando daga ɓangaren wato Jamus, arewa kenan masu kallonmu. To a saken ya farmake shi, ya lafta mai hannu, sai dai wallahi Bahagon Aliyaran ya cinye, gashi na an rukume. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan. Bahagon Aliyaro da kuma Shagon Inda ake fafata wannan wasa masu kallonmu. To masu kallonmu, ga wannan wasa nan shi ma dai an ƙara dawowa tsakanin shi Shagon Indan da kuma Bahagon Aliyaran masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu na dai waɗannan matsakaitan yara tsakanin dai shi Shagon Indan da kuma Bahagon Aliyaran. Wallahi Bahagon Aliyaran dai bin Shagon Indan yake, amma Shagon Indan dai ya ƙi ya tsaya masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan. Bahagon Aliyaran yana farmakar Shagon Indan, Shagon Indan ya ƙi ba shi dama shi ma. To ga dai wannan wasa nan.
A tara sama, a tara ƙasa. Wani sama, wani ƙasa kai.
Bahagon Aliyaran dai yana nema ya farmake wallahi wato Shagon Indan, sai dai Shagon Indan ya ƙi ba shi dama, alƙalin wasan ma ya ce a bar wannan wasa haka. To masu kallonmu, Bahagon Ramban Gurmaɗan kenan a gaban a tsakiyar fili shi ma masu kallonmu. Wannan wasa dai nake jin bai dai taɓa haɗuwa ba sosai, sai wannan karan nake jin dambansu na biyu kenan a wannan gari masu kallonmu. Dogon dagen dai shine dogo mai baƙin wando da wani farin rumi a wuyan shi masu kallonmu. Shi kuwa Bahagon Ramban Gurmaɗan shine mai baƙin wando da fari daga ciki gashi nan Daga wato ɓangaren Gurmaɗawan dambe masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan ana aune-aune masu kallonmu tsakanin dai Dogon Dagen da kuma Bahagon Ramban Gurmaɗan. To gashi nan dai an sake haɗuwa tsakanin Alhaji Tanko, daraktan magina, daraktan duk duniya, da kuma wato Turmin Zinare Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari masu kallonmu. Eh. Lawai Mamu, fafatawarka ce da kai da Alhaji Sani Jamai, wato da kai da Alhaji Sani Mai Gora Daura masu kallonmu, ko kuma Alhaji Mannar Ɗan Galadima da shi da wato Alhaji Ali Manaja, ko kuma mai girma DPO Kan Giwa, ko kuma Alhaji Dr. Babangida na Gurmaɗa masu kallonmu. To Mudan Suru na Marabayanya na Bauchi, ga yaran naku nan kai kuwa. To masu kallonmu, komai fa na iya faruwa a wannan wasa, komai na iya faruwa. Bahagon Rambo yana kai farmaki, sai dai Dogon Dagen ya ƙi ba shi dama masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallonmu. To, mai girma tafi da kuwa Santurakin Basso maga yaƙin Bardan Zazzau Suleja, fafatawa ce da kai da wato Turmin Zinare. Eh, kowa na so, yara na so, manya na so masu kallonmu. Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari kenan, uban Amir da Amira, shugaban Gurmaɗawa na Afirka gabaki ɗaya da kuma shugaban Kudawan dambe na Afirka gabaki ɗaya masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan. To har yanzu dai ba a kai wani mummunan hari ba. To gashi nan an haɗe, gashi nan an haɗe. To ga dai wannan wasa nan an ƙara dawowa haɗari na biyu ko haɗari na uku masu kallonmu tsakanin shi Dogon Dagen da kuma Bahagon Ramban Gurmaɗa masu kallonmu. To ga dai wannan wasa nan. To Dogon Dagen ya farmake shi, sai dai bai same shi ba. Ga ayya! Ya masu kallonmu, wallahi Bahagon Ramban Gurmaɗan dai ya sheƙe Dogon Dagen masu kallonmu. Abubakar Kalambai na gare ka, Alhaji Dakta Baban Gidan Gurmaɗa gare ka, DPO Kan Giwa gare ka, mai girma Talban Minannata wallahi gare ka. Wallahi Alhaji Bashir Operation Manager, Ciyaman Alhaji Aminu Fansi, wallahi tallahi gare ku. Bahagon Rambo dai ya sheƙe wato Dogon Dagen.
A sai dai gari ci ganai.
Kwaza bolo kowa shi ya
Sannu da fama Baleri.
Sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro, wallahi ba biɗo babba ba. In ka ji an yaba maulo, halama ba biɗo goge ba. In ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba. Ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takkiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu.
To masu kallonmu, ga kuma wasa nan bacin an gama damban Bahagon Ramban Gurma ɗan da shi da wato Dogon Dage, sai ga wasa ya haɗu tsakanin Dogon Mamman ɗan San Ina, wato Dogon Autan Mamman, da kuma Bahagon Ucin Gurmaɗa. Kamar dai yau na ganshi ya sauka birnin na jihar Katsinan Duko masu kallonmu. Wannan wasa gaskiya an yi shi kusan sau uku kenan in dai har da wannan. An yi shi a jihar Sokoto sau biyu, yau kuma gashi ta haɗu a birnin dukkan jihar Katsina masu kallonmu, tsakanin Dogon Autan Mamman ɗin da Bahagon Ucin Gurmaɗan masu kallonmu, wanda Bahagon Ucin Gurmaɗan ya yi mai kisa ɗaya, shi ma Dogon Autan Mamman ɗin ya mai kisa ɗaya. To sai yau gashi kuma ta ƙara haɗuwa a birnin jihar Katsinan Dikko a dai Dr. Mamman Shata Open Air Theater masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, mai farar bandeji a kafar shi wajen ƙaurinsa shine Bahagon Ucin Gurmaɗan daga ɓangaren Gurmaɗawan dambe, shi kuma wato mai baƙin wandon shine Dogon Autan Mamman ɗin daga ɓangaren wato Jamusawan dambe arewa kenan masu kallonmu. To, an ƙara dai haɗuwa da bindiga turakun yaƙi da kuma turmin zinare. Wallahi ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, an yin wasu abubuwa a bakin iyaka dama. Ga dai wannan wasa nan, Dogon Autan Mamman ya farmake shi, shi ma Bahagon Ucin Gurmaɗan ya mai da tayi masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, dan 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 dan. Wallahi ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ucu, Bahagon Ucu, Bahagon Ucu, Bahagon Ucin Gurmaɗa, sai dai kamar ya yi laifi ya riƙe mai hannun duka masu kallon mu. To ga dai wannan wasa nan. To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Bahagon Ucu ya ɗaga hannunsa, Dogon Mamman shi ma yana jinjina hannun nasa, kuma kamar Bahagon Ucin yau dai baya tsayawa wallahi. Eh, Bahagon kamar dai inda ta san kalwa ne, kalwa ta san inna. Dan Bahagon Ucu da wahala ka ga ana damba yana ja baya, sai dai in za su yi damba da shi da Dogon Autan Mamman ɗin kamar baya cikin sukuni. To ga dai wannan wasa nan, Dogon Autan Mamman, Bahagon Ucin Gurmaɗa, fafatawar Alhaji Babangida, wato baka so a saba a bari za a Zamfaran Najeriya, da kai da wato Alhaji Mustapha na garin Gombe kuke wannan fafatawa, ko kuma wato Alhaji Sani Mai Goro ɗan sarkin Daura da shi da wato sifika mai girma sifika na jihar Jigawan Najeriya. Eh, ko kuma Alhaji Hali Kwastan da shi da Abubakar Kalambaina, ko kuma ciyaman Alhaji Aminu Fansi da ciyaman Umar Faruku na Jamus na jihar Sokoto, ko kuma wato mai girma Talban Minannata da kuma mai girma Yariman Hiliya. Eh, Yariman Hiliyan duk duniya masu kallon mu. Alhaji Usman Mai Kifi na Abbatuwan Lagos, ga dai yaron naku nan Bahagon Dogon Autan Mamman ɗin, fafatawar ka ce da kai da Alhaji Nasiru Ɗanjega na garin Ibadan masu kallon mu na Gurmaɗa na wato Akinyele. Eh. To ga wannan wasa na an ƙara dawowa haɗari na biyu masu kallon mu.
Ga dai wannan wasa nan, Bahagon Ucin Gurumaɗan da kuma wato Dogon Autan Mamman ɗin masu kallonmu. Ga dai wannan wasa nan, Yusuf Yalo da kai da wato Agago da kuma Bishir FKD. Ga dai yaron naku nan, Bahagon Ucin Gurumaɗa. Eh, Alhaji Usman Mai Kifi na Abbatuwan Lagos, wanda ya ci kifin kaye amai, wallahi ba ɗan halak bane, shege ne. Ga dai wannan wasa nan, wato fafatawar mai girma ciyaman wato Alhaji Gamba Baba na 'yan kuzune bindiga turakun yaƙi da kai da wato mai girma Turmin Zinare Alhaji Yahaya Ibn Yusuf Kash Ankari. Sannan kuma Bigi Sokoto, wato sarkin yaƙin Alhaji Yahaya bin Yusuf, a ƙara mana godiya. Wato mun ga saƙo gurin shi Turmin Zinare Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan kuma Talban Minannata shi ma ya turo mana da saƙo, ai mana godiya gurin Talban Minannata, Allah ya saka mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Eh, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Ga dai wannan wasa nan, Alhaji Usman Mai Kifi, kai ma muna godiya na Abbatuwan Lagos, Allah ya saka da alkhairi. To wannan wasa dai ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Mai masaukin baƙi kenan, eh, kaftin na jihar Katsina. To ta dai ƙara haɗuwa tsakanin Bahagon Aliyaran da kuma 'yan magen kuɗin masu kallonmu. Bahagon Wuta-wuta kenan na Gurmaɗawan damba masu kallonmu. To gashi nan dai an ƙara haɗuwa masu kallonmu. To, mai masaukin baƙi kenan kaftin, ga kuma Bahagon Aliyaro, eh, Bahagon Wuta-wuta. To, 'yan magen kuɗin kenan masu kallonmu na Alhaji Tanko, daraktan magina, daraktan duk duniya. To, ga kuma Dogon Messi nan shi ma an ɗauko waƙarsa masu kallonmu.
Mai gidan 'yan magen kenan na birnin Dukkan jihar Katsina. Wanda shi mai gida ne a gurin 'yan magen masu kallonmu. Ga dai masoya nan sun zo suna ta liƙa mai kuɗi, kuma yana magana da shi masu kallonmu. Mai gidan 'yan magen kenan, mai masaukin baƙi. To gashi nan dai an ƙara haɗuwa tsakanin Dogon Mesin da kuma 'yan magen kuɗin masu kallonmu. To masu kallonmu, dare dai yayi, amma al'umma sun tsaya su ga yadda wannan al'amari zai kasance na shi do 'yan magen da kuma Dogon Mesin masu kallonmu. Allah ku ja baya da Allah kai. To ga dai 'yan magen nan, ga kuma Dogon Mesin masu To Ali Ramos dai ya raba wannan artabu masu kallonmu. Mai agogo. To, Alhaji Inusa mai agogo, gare ka. Ga dai Dogon Mesin nan, sai gobe kuma idan Ubangijinmu Allahu ya kai mu.